Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau. Inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Manyan Mata, da babu shakka a yanzu haka dai asirin mijin Laila ya tonu, an kama mijin Laila dumu-dumu da aikata alfasha da kuma aikata abubuwan da wato Laila take yaƙi da su a cikin wannan ƙungiya tata ta Manyan Mata. To mai sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, sai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji irin rikita-rikitar da ake yi a cikin wannan ƙayataccen shiri mai suna Manyan Mata. To mai sauraro, idan ya kasance shi ne wannan zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muka kawo muku a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Manyan Mata, inda a yanzu haka dai mijin Laila ya aikata abubuwa da dama wanda asirinsa bai tonu ba sai a lokacin da wato matar tashi Laila ta bar ƙungiyar Manyan Mata ta tafi wani garin domin ta samu salama, saboda tun bayan rasuwar mahaifinta ta kasa gane cewa anya za ta iya zama a wannan gari ko kuma dai ba za ta iya zama a wannan gari ba. To a yanzu haka dai sabida tafiyar da Laila ta yi haka ya sa mijinta a cikin wani hali, yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa mijin nata ya aikata wa'annan manya-manyan muggan laifi da ake tuhumarsa da shi. Inda abin da zai ƙara ba ku mamaki matuƙa shine matar abokinsa ce. To shin ya abokin nasa zai ji da irin wannan abu da suka aikata na da na sani a cikin rayuwa? Inda mahaifin Laila dai har yanzu ciwon nan yana nan a cikin zuciyar Laila, inda abubuwan da ya aikata Laila ba za ta taɓa mantawa ba. To a yanzu ma gashi dai mijinta ma ya kwatanta abin da mahaifinta ya aikata. To shin ya Laila za ta ji? Za ta iya rabuwa da shi a fagen aure ya sake ta, ko kuma dai ba za ta iya rabuwa da shi ba? To duk dai idan kuna bibiye da mu a cikin wannan ƙayataccen sharshi mai dogon zango na cikin shirin Manyan Mata, za ku ji irin laifin da kuma hukuncin da aka yankewa wato mijin Laila da aikata abin da ya, inda a yanzu kuma dai za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshin Garba da kuma matar tashi Rashida. Shin me ta mai ya aikata wannan laifin da ya saba aikatawa a baya? Wanda idan masu kallo in ba su manta ba, ko kuma in ce masu bibiyar wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda mun kawo muku inda Garba ya ci gaba da dukar matarsa wato Rashida, inda a can baya dai dama an san Garba da zane matarsa da kuma sa ta aikin wahala. Duk dai a baya an san shi da wannan, inda ya haɗu da ƙungiyar Manyan Mata ya samu nasihohi daga Laila. Haka zalika ya yarda wannan abubuwan da yake aikatawa, ya shiryu, ya zo ya ce ba zai sake aikata mummunan laifi irin wannan ba. To amma dai gashi a yanzu to ya ƙara kwatanta aikata wannan abu da ya yi a baya. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharshi na cikin shirin Manyan Mata. Muna roƙonka idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko.